Jiya mun ɗauko batu ko ana tafa da mu akan abin da ya shafi a mutane yadda suka fuskanci yan aikin Annabi Isa kenan ko? An ce an turo mursalai guda biyu. An lura? Su mursalai guda biyu da suka zo a ƙaryata su, Allah ta'ala ce fa'azzazna hum bi thalithin, sai na ƙarfafa su kuma da na uku har wala yau. Shi ma na ukun da ya zo aka ce yan garin suka haɗa suka ce musu gaba ɗaya innakum, suka ce da yan garin kai faqalu inna ilaykum lamarsalun, yan saƙon Allah ne zuwa gare ku, ma'ana mu wakilan Annabi Isa ne. Yanzu wanda suke cewa da Annabi Isa Allah, inda za su makale da wannan ayar ko sai su ce a wajen wannan yan aikin guda biyu sai koya. An lura? Amma an koma a saman wakilin wakili a madadin wakili yake. To tunda Isa shi ɗan aikin Allah ne, aka ce ka buga musu misali da misalai guda biyu, wadrib lahum mathalan, misali nawa ashabal qaryati idh jaa hal mursaluna, lokacin da mursalai suka zo mata. To kuma mursalan nan an yi ittifaki cewa su ne yan aiken Annabi Isa, su kuma wannan kafirai ne. Isasul umam as-sabiqa al-mujiba lil ibar, al'umma dan karanta kissar ta wajibi ne ka samu darasi a ciki. Su ne ashabu qaryati Antakiya, ƙarya sunan alƙarya Antakiya a Suriya take. Idh ja'a al-mursaluna, lokacin da sai aka ce rusul, rusul wa rusul Isa, yan aikan Isa. Annabi Isa ya aike su li hidayatin nas, saboda su shiryar da mutane. Iz arsalna ilaihim, lokacin da muka yi sako zuwa gare su, zuwa kenan awwalan islaini, sanda muka tura musu mutum biyu. A'a, yan aikin Annabi Isa. Allah kuma ce iz arsalna ilaihim musnaini, sanda muka aika musu mutum biyu. Ka lura? To kaga da umarnin Allah Isa ya turo biyun ne kenan. Allah ne ya ce tura wani da wani. An lura? Da muka aika musu yan aikin Annabi Isa, amma Allah ce sanda muka aika musu mutum biyu awwalan da farko, fa kadzabu ma sai karyata su. Ai kazzaba ashabul qaryati Antakiya din na rasulaini, ashabul qarya Antakiya sai karyata manzannin nan biyu. Fa azazna ai qawaina huma, su wannan manzannin guda biyu, bi rasulin, da wannan dan ai manzan har wala yau salisin na uku, ja'ahum sai ya zo, fa qalu ayyur rusul, su wannan manzannin suka ce musu abin nan, inna ilaikum mursaluna, mu manzanni ne zuwa gare ku. Manzannin wa? Manzannin Annabi Isa. An lura? Amma tun da manzan Allah ne ya aiko su, su ma sunan su manzanni a ƙarƙashin jagorancin Annabi Isa. In an ƙaryata su an ƙaryata Annabi. Ai ahalin ƙarya ma antum, qalu ahalin ƙarya, mutanen alƙarya suka ce ma antum illa bashar, ba nan da mu da ku duk ɗaya ne, mu Isa sak kawai, kamar yanzu da ake cewa Zariya sak. An lura? To kamar haka mun ba da misali jiya, in mutum ya je zai bi, akwai darasin ɗauka a ciki. Asalin ai an mana magana ne wa kullu shay'in asina fi imamin mubin. Imamin mubin ɗin nan a madadin Annabi Muhammad yake. An lura? Kuma an ga mana ai. To shine ma da ya gama batun Imam mubin, jiya an kawo mana hadisai kan cewa Ali ne Imam mubin ɗin nan, kowane abu yana cikin sa, ma'ana duk saƙon Annabi yana nan a cikin sa. In ka bi shiga manzo Allah, in baka karyata ka karyata manzo Allah, in ba gane ba ka ce wadrib lahum mathalan ashabal qaryati idh ja'a al mursaluna. Mursaluna din aka ce man dam idh arsalna ilaihim muthnain fakadzabuhuma fa azazna bi thalithin faqalu inna ilaykum mursalun. Suka ce mu manzanni ne, amma manzannin wa? Shine abin ɗauka a ciki, manzannin Annabi Isa. To yanzu wancan da aka ce masa wa kullu shay'in asayna fi imam mubin din shi ma zai karɓa sunan manzo na manzan Allah. Haka yake. Haka Ali ya ce man kuntu maulahu fa za Ali maulahu, kafa ce mun ce Ali annabi ne. Ko a hadisin manzila da ya ce amma tar za an takuna minni bi manzilati Haruna min Musa illa annahu la nabiyya ba'di. Ai kaga wa'annan na lokacin Annabi Isa su ma ba annaba ba ne ba ko? Amma an kira su kuma da mursalai a ƙarƙashin joinin na Annabi Isa. To don mu ɗauki darasi dangane da abin da ya shafi wannan almajiran na Annabi Isa, sai a kwatanta mu bayan an gama magana Amirul Mu'minin, sai mu tsaya mu duba. Mu ce sai suka ce wayo ma an zala rahmanu min shay, su mutanen nan ba wani ba ma wani abu da Allah ya aiko balle ku ci, in ma ya aiko na wahayi da risala, in ma ya aiko din, in antum illa takzibuna, ku dai ƙarya kuke. Qalu sai suka ce ai ar-rusul rabbana ya'lamu inna ilaykum lamursal. Yan saƙon suka ce ai Allah ya san mu shi ne ya aiko mu wajensa, saboda haka mu kuma za mu mu'amala da ku ne a matsayin mu na Ma'abuta isar da saƙon Allah ta'ala. To shikenan, yanzu bari kan na maimaita mana karatun jiya, in mutum ya koma zai ji shi. Bari mu tsallako nan gaba. Ana cikin wannan gwagwarmaya ne, wannan uku ɗin sun haɗa tsaf ana fafatawa. Su yan gari suna su ba su yadda ba, su Isa ya zo da kansa ma, ko Isa sak ba wani nan. An lura? To ana cikin haka ne wajen amin a ƙasar Madinatu da jirin ya sa'a, sai wani mutumi ya zo min a ƙasar Madinati, daga ƙarshen gari. An lura? Yanzu muƙaddara a ce wani ban Allah sai ya bayyana kaman a cikin ƙwaryar Kano ne ake wannan 'yan saƙon guda biyu Allah ya ko. Sai wani ban Allah ya bayyana daga 'yan ɓangaren abin da ya shafi ko Bici. Kaga ai local ce ta ƙarshe ko Bici, ko mutum ya bullo yankin ko ɓangaren Gezawa, ko in haka ya ɓangaro daga Jogana, ko ya zagayo ya ɓangaro ta kamar Rimin Gado. An lura? Sai kwatsam sai ga wani ya zo, shi ma ya sa'a, shi ma yana sa'ayi, yana ba da gudunmawa. Shine ya sa'a ɗin wannan. Inna sa'akum la shatta. Akwai wani baiti da muka cewa Muhammad ban mutu ko mai kyan sa'ayi. To shine sa'ayi. Sa'ayi shine ku ba da gudunmawa ta ko ta ina motsinka. An lura? To shine ya sa'a. Shi wannan mutumin ya zo yana ba da gudunmawa dangane da abin da ya shafi isar da saƙo na wakilan Annabi Isa. Ƙala ya qaumi tabi'ul mursali, ya ce ce ku mutanen garin nan, ku bi ɗan saƙon nan na Allah ta'ala, ya ku mutane na, ku bi mursaluna, ittabi'u man la yas'alukum ajran, ku bi wa'anda ba sa roƙon ku lada. Saƙon manzo Allah ya ce qul la as'alukum ajran illa al-mawaddata fil qurba ko. To haka nan duk mabiyin sunnar manzo Allah bai miƙa ƙoƙo ya ce ku tallaba manzon sai batir, a tara mana kuɗin man fetur na. An lura? Man la yas'alukum ajran, ba sa tallallayu. Wa'azi suke tsakaninsu da Allah, ga wasu gaya muku mai Allah ya ce, mai manzo Allah ya ce. Ai da ganin wa'azin wannan ma ai ya bambanta da na kowa. Suka ce eh wallahi haka ne. Ba sa ɗorawa a mutanen su haraji ce a sayo musu shinkafa a gida, su ne suke ba da shinkafa. Ba sa neman tallafi a wajen ɗaliban, sai dai su taimaka. Ba ma ɗaliban, mutanen gari masu tallafa musu suke. Ba sa ce a haɗo musu kuɗi a kawo musu, sai dai ku haɗa kuɗi ku taimaki kanku ko wasu raunana daga cikin ku. Abu wa'annan 'yan zaɓen mana, in ji wannan wakilin na wannan mutumin da ya zo daga ƙarshen gari. An lura? Man la yas'alukum ajran ala risala, akan isar da sako, wa hum muhtaduna. Wannan kuma ga su su ne masu faɗin dai gaskiya. Wa hum muhtaduna, ku bi su, ba sa roƙon kuɗi, ba sa zuwa maula gidan gwamnati, ba sa tara mutane su ce a tara musu kuɗi. Wa hum muhtaduna, kuma ga su da faɗar gaskiya, da abin da suka faɗa sai ga shi ne mafita. To a bi su mana wa'annan mutanen ila tariqil haq, su ne masu nuna yadda ya kamata a yi. In rikici, in lamari ya rikirkice, mun san lokacin da aka yi a nan jihar Kano, in ya mutsi ya mutsi, musamman in ya shafi gwamnati da al'umma, jira suke juma'a ta yi. Baban mu ya je masallaci ya jawabi, ya ce da ai ina ga da kaza da kaza da kaza aka yi, sai maza sai da an bar juma'a ne ga sun aikata, sai garin ya warware. Wa hum muhtaduna, shi kuma bai neman komai a wajen abin da ya shafi azalima mahukunta. La yasalukum ajran wa hum muhtaduna, hatta musamman da su mahukunta. Kuma lokacin da aka kawo harin cewa waɗannan mursalai guda biyu bayan da su, ai kaga mahukunta ne suka tinkare su karan farko, sannan suka cinna su da mutanen gari. To wannan da ya zo yake warware me yake faruwa. Masu wa'azi sun saba da bara, sun saba da zuwa gidan gwamnati, sai ya zo yana warware. To aka fuskanci talaka wannan zai gane magana wannan na uku ma ya fi su haɗari. Wannan mai sarkin warware warware ya fi su haɗari, tunda mutane sun fara ganewa gaskiya ne. In wannan ba Allah yake ne ba, da ya rinka roƙo kuɗi ko ya mana tallallayu a wajen wa'azi. Sai duk wanda ya mutu dan bari ka gani yanzu nan ƴaƴan ma za su gudu. Allah saboda zan iya sai ya daure mutane. Duk mai duk dan ba halal ba yanzu zai gudu. Saboda haka duk wanda ya san shi mai ne ba dan halal ba ne, ma zai ba wajen nan kan mu fito da layin ne ga mutane suna neman gurin zama. Saboda ko kan lura ba. To shi wannan ba irin wannan wa'azin suke ba. Ku bi su da gani Allah suke so. Wa maliya la a'budu alladhi fatarani, ya kuma ciya to ni na farko ma in yi rigima da wannan mutanen masu sai man zo in bauta wanda ya yi ni, to me yasa man da zan ki bauta wanda ya yi ni din? Kaga ya jefa kowa kai yanzu in ma ban gane to ya haɗa ka rigima da zuciyarka. Wa maliya la a'budu alladhi fatarani, ni ko me yasa man da zan ce ba zan bauta wa Ubangiji ne? Ai abin da suke ce a zo a bauta Allah ko, to bauta Allah ne ba kwa so? In ba kwa so to ni ne ina so, saboda ban ga dalilin da za a ce ba zan bautawa wanda Yayi ni ba. Allah zai fatsara ni. Ai khalaqani. Ai ma yamna'uni anil hidaya. Me zai hana in bi wa'annan masu faɗan gaskiyan? Sai ya ce wa ilaihi turja'una. Yanzu yayi wa kansa kenan nasiha ko? Sai ya ce wa ilaihi turja'una. Kuma ku ɗin nan da kuke yin rigima, ga Allah za ku koma ba. Kaga yayi magana awwalan da kansa, sannan ya ce wa ilaihi turja'una, ku kuma gare shi za ku koma inda ba'at, lokacin tashin kiyama, idh turadduna ila jazaihi, za ku je ku girbi sakamakon abin da kuka shuka a nan. To gashi ya zo ya turo muku wanda shi ya gaya muku iri mai kyau, sun zo muku da taki na shuka, ga iri mai kyau, su ne wa'annan mursaluna ɗin. A gani sai ya ce har wala yau a attakhidhu istifhaman inkari, ai kaifa aqulu min dunihi, ai dunillah, a attakhidhu min dunihi ala, ya za a riƙi wani ba wannan Ubangiji da ya aiko mursalai ba, ya riƙe su a matsayin iyayen gidi? In ma da an riƙa, to tun daga annabawansa sun zo sun ce wannan ba iyayen gidi ba ne, to me zai hana ni kuma yanzu in ci gaba da riƙon wa'annan a matsayin iyayen giji? Shine alihatan. In yuridini Rahman, wa'anda wannan iyayen gidin, in arrahmanu fa'ili, Allah arrahmanu yuridini bi dhurrin, in yi nufe ni da wata rashin lafiya, da wata jarabawa, da wata waƙiya in ta tuho, la tuguni anni shafa'atuhum shay'an, ba za su cece ni ba. To akwai wa'anda za a bi kenan su ceto. Wannan aya ta tabbatar mana da ceto. Ashe in ka bi wanda Allah ya ce ka bi, wannan wanda Allah ya ce abu din yana ceto, tun nan ma ai ne ya gwada maka hanyar Allah ya cece ka ko? To in ka bi wanda ba Allah ne ya ce ka bi ba, sai dai ya cuce ka maimakon ceto. To abin da yake faruwa kenan yanzu a Najeriya. An lura? Ka san da kila mutum ya ce shi ba zai je dangwala komai ba, kila sai a ce me haka, me haka, ce a attakizu min duni aliha, ya za a riƙi wasu iyayen gida sabanin Allah abun biya abun bauta, wa inda ina riƙe su in yurini rahmanu bi dhurri la tughni anni shafa'atuhum shay'an, wa inda ina samu matsala ba zan ce Allahumma inni atawassalu ilayka bi gwamna ne ko bi shugaban ƙasa ne ko bi kaza, amma ko in zan iya ce Allah dan darajar malam Tuhu ke mun, zan iya ce Allah dan sirrin da ke tsakaninka da malam Zakzaki imin kaza, zan iya ni an lura kuma in ga faraci. Sannan kuma ga wannan na faɗa na farko ne da muke da su yanzu ko in kai gaba daga sai ka ce Imam Mahadi, Imam Mahadi ga Jona, duk za ka yi tawassuli da su ko kuma muna yi. To amma yanzu mutum zai tawassuli yana ciwon ciki ya ringa cewa ya bayari ka taimake ni wajen Allah. To shi ne ya ce na bi wancan gumaka ne kafafu, amma wayannan yanzu su ne fa a madadin kafaffun gumakan nan wayanda na lissafa ɗin nan. An lura wayanda na lissafa ɗin nan suwa? Ai na lissafa da yawa. Ka zo wani ya ce kaji ya gama faɗa ya ce gumaka ne, kayan yana nufin malam Zakzaki kenan sai dan gutsura ko in yana sai ya yari. Ma'ana na lissafa akwai su ba har da zuwa yi ko masu ceton su kuma ga su na gaya mana su daban ko. To shine yake cewa in yuridni rahmanu bidurin ai bala'i shine jarabawa, la tuguni anni shafa'atuhum shay'an, ceton su ba zai amfani da ni komai, ai shafa'atul asnam, ceton wa'annan gumaka su ne hatta wa'annan na kawo, la tunqizuni fi inqadhi, la tufiduni fi inqadhi, ba su fa'idan da ni ba, ai sun malayun qizun ɗin nan da ya ce ba za su tsamar da ni ba kuma min zalika durri, daga wannan cuta, shay'an da wani abu, wala yunqizuni ai la yukhlisuni tilka asnam, la tukhlisuni tilka asnam, wannan gumaka ba za su tsamar da ni daga cikin jaraba ba in ta zo min daga wajen Allah madaukakin sarki. Yanzu ya faɗi dalilin da ya sa shi ba zai riƙi wani Allah ba, ya faɗi kuma me zai hana shi shi ya ba Allah tunda ya san shi ne ya yi shi kuma ga makomarsa. To da ya faɗa sai ya ce inni idan ne wannan abu, yanzu misali a ce da na fita zaɓe da niyyar cewa zan zaɓo wanda zai zama mana mafita a rayuwar mu halin da muke a ciki yanzu, na tabbata cewa kuma ba hanyar Allah zai ja ni a kai ba. An lura in ka kaddara a ce ka je ka yi, to in ka je kai wannan baganniyar ka cokaf, to shi ba shi yake cewa in abin in bautawa wa'annan gumakan kuma inni ya ce ba ma wai rishin amfanin ba, ba ma rishin tsaya mun ko tawassuli da ba zan iya da su ba. Idan ya ka in idza abattu allazi la yufiduni shay'an, idan na bauta wanda ba zai amfana mun komai ba, Ai lafi dalalin mubin, ai in hirafin ana, ai na ba na juyawa gaskiya baya, kuma daɗa na bata in ne haka bayan ma ba amfanin, sannan kuma na ma saki hanya. Ina buƙatar wanda zai ce min kai dawo ga hanyar nan, ya ce wa na gode a karama kallawa, Allah saka da alheri, to wuce mu je in saka a gaba saboda kan ma ka ƙara yiwo kwana. An lura in yana na sosai kila a iya barin sa a baya, amma yanzu dai mu je wuce gaba. Ka san idan yaro ne ya girma sosai ake barin sa a baya ko, amma in ana renon sa ba tasa shi ake a gaba, manyan yayin sa ba sai su biyo a baya. To ai haka ake nama, to haka tarbiyyar jagorori ma suke. Wanda ya riƙa yana aka san ya iya tafiya ya riga sai a sakar a bai shi ma ai kamar ma ba tare da shi ake, kila ma sai an sha wata kwana shi bai ma zo ba, ka baro wani da wani kaza kaza. In a iya cewa ba ta wannan yake, wancan ba ya ta su, wannan ya fi so, wanda ta sa a gaban ne ce muje. An lura? A'a, su ba su yi kwarin wayannan ba ne, yasa aka ce to su a tasa su a gaba. An lura? To shi ma shine yake cewa lafi dalalin mubin, ina cikin bata a zahiri, in na buwan da na san bai da amfani, in hirafin adal haƙƙi, na juya wa gaskiya baya. Inni amantu bi rabbikum. To nan sai ya zo a ce kai wannan magana da nake gaya muku gaba ɗaya, ni na yi imani da Ubangijinku alladhi khalaqakum, wanda ya halicce ku, fasma'u, ku ji ni da kyau. Yanzu yana tare da wa kenan? Kuma yana tare da wa? Wayannan yan aikin da aka aiko na Annabi Isa. An lura? Gashi kuma dan gari, duk da dan local government ta nesa ce, ko na kaddara kamar a ce Rimin Gado, ko mahala Rimin Gado, ko a ce daga ɓangaren multa da ƙarshen gari, min a ƙasar Madina ta aka ce na ƙarshen gari, ka gani ko? To shikenan, saboda haka na yi imani da Ubangijinku, fasma'uni, ku ji ni, ina tare da wa'annan yan aikin imanan, fasma'un imani, ku ji ina muku ikirari na yi imani, na bi wa'annan mutane. Summa innal qauma qatalu Habiban Najjari, wannan da ake gwagwarmaya da ya sunansa Habibun Najjari, mu'mina ali yasin. Kawai suka ce ko da wa Allah ya haɗa su ba shi ba, sai suka dira maza bugu da duka, yanda dai aka shoge haka suka yi masa. A ga wannan maganin ba, tunda an ce ƙashinsa na ƙirji sai da ya haɗu da ƙashin gadon baya, saboda kwankwatsa shi suka yi a wajen yan dandakawa pieces ba ma pieces ba, irin yadda sai yake kwanan da an wacin ya sanin nan. To haka suka yi wa Habibun Najjari, suka dandaka shi a wajen. Mi an laifinsa? Saboda ya yi wannan wa'adi. An lura? Fa adakhalahu Allahu aljanna, shi kuma Allah da aka yi hakan kawai shi ya shigar da shi aljanna dada ya huta. Ko miya ma za a yi manzan ya huta? Ila almala'ika, wa qala almala'ika, mala'iku sai suka ce masa udkhilil janna, shiga aljanna. Ila udkhilil janna, aka ce masa udkhilil janna, ka shiga aljanna. Qala, da aka kwankwatse shi ɗin nan, mala'iku suka zo suka zare shi din, aka ban masa rigar, kamar kai ne ko karnuka haka, ko haƙiƙi ko karnuka mujazi, kamar a zalama mahukunta ma iya kiransu karnuka ijaziya, ba kare wancan na haƙiƙi ba, su biyo ka gudu a zaliman mahukunta, ya ka kwaɓe rigar ka ka saka musu, sai suka tsaya suke ta harbin rigar, suna ta duka, suna ta tumurmusa ta, su sa wuƙa suna yankarta. Me za ka ji? Eh, in ka hango su me za ka ce musu? Ma kada amma wani mai gansa ya zai ce musu? To haka ruhi yake da wannan jikin, da ruhi da jiki to bai da bambanci da jikinmu da riga. Idan aka ɗauke ka daga cikin wannan jikin, daman moli ne aka yi aka saka ka, ana zare ka yadda ka san ka cire wannan rigar kayar ka bar wani yana tattakawa, haka ruhin ana zare kai din daga jikin wannan ruhin, to wannan abin da aka tattaka bai da bambanci tattaka riga. To ana zare sai aka je shiga aljanna, ban musu wannan din kai shiga aljanna. To sai yake cewa ya laita qaumi ya alamuna, da ya ga wannan sai ce kai ina ma, ya ce kala ya qaumi tabi'ul mursalina, ya kun yan garinmu ku zo mu bi yan saƙon nan da suka yi min abin da suka yi min, kuma ce ya laita qaumi ya alamu, ina ma dai ya Allah ya za a gwada mutanen nan saboda zahiri su san aljannan nan nake gina ni ga na hanna zo, ina ma za a gwada musu saboda su ma Allah su yi imanin. Ku duba jama'a abin da suka yi masa, amma jin kansu yake yana so su ma. Wannan kuma ita ce al'adar mai da'awa. An lura, al'adar mai da'awa cin nasararsa shine wa'anda yake kira su shiryu. Yana nadama a kan in ya ga wa'anda yake kira ba su fahimci Me ya zo musu da shi na alheri ba. To kaga Habibun Najari sai yake cewa ina ma mutane na sun san halin da nake ciki a yanzu haka, bima ja'alani rabbi min al-mukramina, saboda abin da Allah, bima gafara li rabbi, da abin da Allah ya min gafara da shi. Allah ya min gafara duk kurakurai na, wai yanzu ni na zo lahira a matsayin kamar ban taɓa saban Allah ba, ta dalilin me? Shahada. Duk wanda ya shahada ya tafi lahira, to Allah maɗaukakin sarki ya zare ka daga cikin dukkanin zunubai. Na ga kwanaki wani ya rubutu, aka ce ana yafe wa shahidi kowane haƙƙi, aka ce banda ko haƙƙin, na manta ya kawo wani haƙƙi a ciki da ya kawo, amma shahidi ba wannan abin tattare da shi. Ana jiran mai bin sa haƙƙin ya zo ya faɗi me yake so a madadin abin. In kuɗi kake bin sa, 10 ce, 100 ne, yanzu ta koma kan Allah ne. Ai akwai waliyul amri, kamar abin da ya shafi Imam Mahdi. In kai shahada kana ƙarƙashin jagorancin Imam Mahdi, yanzu duk wani abu naka wanda yake na ikhlasi, na dan Allah, ba na cuta ba, kana burin daman zaka ba da, kuma wanda bai da irin wannan itikadin ba zai shahada ba. An lura? Ba zai shahada ba. To wannan abin yanzu ƙa'im ya karɓi, shine waliyinka. Idan abin aje lahira ne, mai tambaya da zuwa ne ka to kamar ya karasa, za a ce masa ya akai, ya ce a wani abu ne haka nake masa, in ya samu dama a duniya. To Allah zai ce masa wannan ne, eh, me kake masa? Zai faɗa. To yanzu me kake so a nan? Me kake so a yi ma a madadin wani? Wannan namu ne, kaka ƙara magana ma a gaban, zo nan gaji, me kake so a yi ma? Eh, kaga wani idan harara harara ya ce komai na faɗa, ya ce ita abin da kake so. Eh, duba duba, ya lallaka, ya ce ga wani gida can ya ishe ka wancan ɗin. Ya ce ai Allah ce to je ka a madadin abin da kake masa an baka. Wa ali Muhammad. To wannan fa shine sakamakon shahidi in kai tsayewa irin wannan ta Habibun Najari. To shi sa muke cewa mu roƙi Allah ya ba mu damar da za mu samu sabatin da za mu yi shahada. Ba wai za mu ce dole sai mun yi shahada ba, ko kuma ko ta halin kaka a'a, ka nemi sabati wajen Allah, in ya ga dama sai ya azurta ka da ita wannan shahada. To Allah ya azurta mu gaba ɗaya, alfarma annabi da iyalan gidansa. Ko wani baya so, ni ne na so mana na ko baka so, Allah ya baka shahada. Allah ya bani shahada alfarma annabi da iyalansa. Kana ji Habibun Najari bayanin da yake. To sai yake cewa wa bima ja'alani minal mukramin, kuma yanzu gashi ma Allah ya sa ana mun fareti, ana karrama ni, mala'iku sun jeru. Kasan wajen taron nan in aka zo nan ne mutum zai ce ina ma zan koma duniya a ƙara kashe ni, a ƙone ni, a dandake ni, a watsa ni a cikin teku, Allah ya kuma tare ni, in kuma koma, in kuma yaƙi, a ƙara kashe, a ƙara ƙone gawata, a ƙara sheƙar da ita, a yi min haka sau 100. Ishe ita ya faɗa haka, ta yi burin ina ma ya dawo. To shine Habibu Najari soke mutanensa su gani yan garin su. Ka san mutum ya je wani gari ya arziki ko ya dinga ma ya take da suna solfi a ƙofar gidansa, sai ya turo gida. Ko in ya je Maka gani kusa da me ake ce mata shabbakin manza, ya solfi, zai so haka. To Habibun Najari yanzu burinsa da waya a can zai yi solfi ne ya tura mutane ya ce banza yi kun gari. To sai ya zama babu iya burin kawai yake. To amma nan faɗar da ya gaskata mana, kuma Allah ya kawo mana mu ma don mu ɗauki darasi. Kwankwatse shi aka yi ba pieces ba, dandaka irin yadda ake wa ƙashi a mahauta, haka aka yi masa. Amma gashi yana cewa ya laita qaumi ya alamuna bima ghafara li rabbi waja'alani minal mukramin. Yanzu ga ganga fare ce ana buga mu a aljanna saboda girman me shahada. To Allah ya azurta mu. To shikenan inda hu a wajen Allah hatta yusabbibu zalika imanul qaum. Dan hakan shi inji Habibun Najari, hakan ya sa al'umma ta ita mata to mu sha wannan rikici ba tare da ita. Ka gani ko? To kaga wannan shine babban abin da ya kamata a ce ma'abuta da awamun tsoro akai. Ita al'umma tana cikin halakan nan, to tausasa mata aiki. Na kwanan nan masu sai sun yi magana ko ta hanyar tausayi ne, saboda kai ai tsaf kana kan dandamali, ka san mafita. Me yasa muka fi su kyawawan fusaku ko Ko da ni ba kyakkyawa ba ne a nan, ai ba mu duk kyakkyawa mutane ko kuma za ga da almajirin su sai na gaske. Yanzu ana akalla ma kalli fuskar sai. Wa ya fi kuɗi a Najeriya? Wa ya fi kuɗi? Sai a'a, sai ɗin wa ya ɗara kuɗi ne ya kai haka? Ƙana'a. Ƙana'a, wadatuwar zuci. Ta haka kuma yake so dukkanin almajiran su zama muqni'ina. Mu zama masu ƙana'a, masu wadatuwar zuci. Duk balbalin bala'in nan da ake a ciki, mu dogara zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, mu san cewa akwai wani abu da ya sabbaba wannan abu. Wannan abin da ya sabbaba kuma shine kwatankwacin wancan da suka ce ɗin nan, inna tatayyarna bikum, mu mun canfa ku ma gaba ɗaya. Samo ku ce su da mana zagin sahabbai kuke. Shi yasa duk masifar da take faruwa a Najeriya suka ce tsa'irukum ma'akum, canfin ku na kanku, bakin ku ya sari ɗanyen abubuwa. Mu zo muku da alherin, mu ce a zo a bi annabi ya ce mun kuntu maulahu ba za ali maulahu man asarrahu an ya haya hayati wa yamutu mamati wa yadkhul jannati allati garasaha rabbi, abin nan faliwali alayhi min badi. Mu zo muna isa muku da wannan saƙon, ku ce kuma muka ja muku bala'i, to abin nan bala'in ku a kanku. An lura? Amma suka ce musu to dalilin da ya jawo kuka faɗa wannan halin, canfa mu da kuka yi, kun harbe mu kun zama mana da jini, kuma kun canfa mu kun ce mu muka zo da bala'i, kuma kun zama mana da jini. To zubar da jinin mu da kuka yi da kuma butulci da kuka yi da alherin da muka kawo muku, shi ya jefa ƙasa cikin bala'i, domin Allah ya san ba mafita sai wannan. Kuma mu taɓa zama da ku kun ƙure mu cewa ba wanda ya cancanta abi in ba Allah ba, babu jagora in ba manzon Allah ba, bayansa ba wanda ya cancanta abi sai ayan annabi. Har yanzu karatun ku ba ku ƙure mu ba cewa akwai wanda ya kamata abu ba su ba. Saboda haka kuma wannan musun da kuke da mu alhalin mun ƙure ku a gaskiya, shi ya jefa ƙasar a cikin bala'i. Bayan ma mun ƙure ku kuka bubbuge mu, kuka kashe wasu mu, kuka ɗaura wa'yansu, kuka ɓoye wa'yansu, shi ya jefa ƙasa a matsala. In kuna son warwarar ƙasar nan, ku saki wanda kuka ɓoye, kamar yadda alƙalin ku ya ce ku biya wannan ban Allah diya na ɓannar da kuka yi masa. Duk ku zo, ƙila ku ce diya za ku yi da ita, duk wannan kuɗaɗen na hannun ku ya za ku yi da shi. An lura? Duk da akwai siga da sai suka taɓa faɗin cewa in an yi batun diya, nawa ne Najeriya ta mallaka za ta biya shi kuɗin ɗansa ɗaya? Nawa Najeriya take da shi za ta biya shi kuɗin buraza ɗaya? Muƙaddara ko haris guda ɗaya da ta kashe, me Najeriya take da shi za ta biya? Kaga ashe diyar ma diya ta irin mazlumi, ba ma irin diyar kowa da kowa ba ce. Diyar wanda ya zo da gaskiya ya ƙure ka, ya ƙure ma gudu, kai binciken ku a kotu ko ina kuka gane ashe abin da kuka yi masa ba daidai ba ne. To diyarsa ashe ta bambanta da diyar wanda za ka zo ka garin gudu da mota babu ka banke shi, kisa na tsotsayi. Ashe ya bambanta kenan, tunda duk Najeriya ba ta da arzikin za ta biya kuɗin diyar shahidi ɗaya, ba ta da shi. Suna da aiki. To yanzu ya za a yi? Su zo su nemi maslaha kafin su je lahira, inda Allah shi kuma zai binciki diyar. Yanzu ba su da shi a nan. Duk abin da Najeriya ta mallaka ba ta iya biyan kuɗin shahidi ɗaya ba. An lura? To yanzu ya za a yi? Kuma ana bin su. Inda suna da hankali, su yi ta yadda Janar Babangida ya ba su shawara, su zo su yi sulhu da wannan bawan Allah. Ya ce ya san shi mai jin kai ne, mai rahama ne, zai yafe. Kuma in ya ce ya yafe, Allah ya yafe. Amma in sai bai ce ba komai ba, to ku ɗauka ba komai. Ko da a nan kuna ganin ba komai, ko to ku ɗauka ba komai, an je lahira za a ga abin da za a yi. To yanzu za mu yada zango a nan. Allah ta'ala ya datar da mu. Kuma yadda Habibun Najari yake wa mutanensa fatan nan, mu ma mutanen Najeriya fata Allah ya sa su waiwayo su kalli abin da muke a ciki, Allah ya ba mu mafita alfarma annabi da iyalansa. To insha Allah za mu takaita a nan gun talkisi akan ayar zai zama ita ma sai dai satin sama sai mu ɗauke ta insha Allah. Ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa ajil faraj. Jiya mun ɗauko batu.